Jama'a, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Rundunar sojin Iraki ta sake kwato masallacin Alnuri da aka lalata a Mosul. Za mu je ta bakin sojojin saman Birtaniya da ke taimakawa haɗakar sojoji wajen murkushe mayaƙan IS. A Najeriya kuwa, yayin da ƙungiyar Boko Haram ke zafafa hare-harenta a baya-bayan nan, musamman ma a jihar Borno, za mu ji ta bakin shugaban sojojin ƙasa na Najeriya. Ɗan wasan ƙwallon ƙafar Afirka ta Kudu Benny McCarthy ya faɗa BBC yadda wasan ƙwallon ƙafa ya ceci rayuwarsa daga shiga cikin ƙungiyoyin daba. Firaministan Iraki ya ce sake kwato wani fitaccen masallaci a garin Mosul wani muhimmin al'amari ne a yaƙin da ake da mayaƙan IS. 'Yan bindigar sun rusa masallacin Alnuri da kuma hasumiyarsa kafin daga bisani su janye. Dubin dubatar fararen hula ne aka yi imanin cewa har yanzu na makale a tsohon birnin sakamakon rikicin. Dakarun Iraki suna da goyon bayan haɗakar sojojin ƙasashen duniya, inda sojojin saman Birtaniya ke kai hare-haren sama domin murƙushe mayaƙan IS ɗin. Sun kuma yi magana da BBC game da ƙalubalen kaucewa kaiwa fararen hula wato hari a yaƙin. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rundunar sojin Birtaniya na shirin kai wani hari kan ƙungiyar IS. Suna ta tayar da waɗannan jiragen yaƙin daga sansaninsu a Cyprus ba dare ba rana, a wani abu da ya zama yaƙi mai tsawo.
Abin da kake gani a nan cikin birni ne inda ake da cunkoson gidaje manya da ƙanana.
A karon farko, rundunar sojin saman Birtaniya ta ƙyale dakarunta su yi mana bayanin yadda suke kai hari. Suna son nuna irin taka tsantsan ɗin da suke yi wajen kare rayukan fararen hula. Dave, ba sunansa kenan na asali ba, shi ke kula da jirgi mara matuƙi. Ya nuna min wani hoton bidiyon kai hari kan wani wuri da IS ta ɓoye makamin igwa a cikin wani gida a Mosul. Cikin shekara 3 da ta kwashe tana kai hare-hare ta sama, rundunar sojin saman Birtaniya ta ce kawo yanzu bata ga wata shaida da ke nuna cewa ita ke da alhakin jawo asarar rayukan fararen hula ba. Amma akwai waɗanda suka yi amannar cewa Birtaniya na ɗanɗana kudarta akan wannan yaƙi, inda wasu ke alakanta shigar sojojin da hare-haren ta'addancin da aka kai a Birtaniya a kwanan nan.
Ina ɗan samun wahala wajen alakanta hakan da manufofin ƙasashen waje. Muna da maƙiya da ba sa ƙaunar mu ta kowace siga. Tilas ne mu tunkare su mu kuma murƙushe su. Kuma wannan ne ya sa muka zo nan.
Wannan kuma zai ɗauki lokaci. Suna yaƙar maƙiyan da ba su da imani, waɗanda ba su damu da kashe fararen hula ba.
To za ku iya samun wasu bayanai akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. To a Najeriya kuwa, ƙungiyar Boko Haram na ci gaba da zafafa hare-harenta, musamman ma na ƙunar bakin wake a wasu sassan jihar Borno. Hakan na faruwa ne kuwa duk da ikirarin da sojojin ƙasar suka yi cewa sun karya lagon ƙungiyar. Sai dai a wata hira da Ahmed Abba Abdullahi, Laftanar Janar wato Tukur Yusuf Buratai, babban hafsan dakarun ƙasa na Najeriya, ya ce tabbas sojoji sun yi nasara akan ƙungiyar.
Wato wannan abin da yake faruwa yana neman haƙuri sosai. An samu nasara, kuma wannan nasaran insha Allah ya riga ya tabbata, kuma insha Allah za mu samu ƙarin nasara a gaba kuma zai dawwama insha Allah.
Amma akwai duk lokacin da kuka yi magana cewa an samu nasarar nan, shi jagoran 'yan Boko Haram ɗin Shekau yana fitowa ya ce har yanzu suna nan daram suke, ba a taɓa su ba.
Ka san abunka da ta'addanci ba za su taɓa yarda ba, ko me kai musu ba za su taɓa yarda ba, domin sun riga sun sadaukar da kansu, kuma sun riga sun ce sun riga sun yi shahada, duk abin da ya same su kowane lokaci ba ruwansu. So saboda haka za ka gan cewa duk abin da aka yi dole za su fito ta wata hanya domin su nuna cewa suna nan. Wato a gaskiya ne akwai inda suke fitowa suna kai hare-hare nan da can, musamman ma wannan ƙunan baƙin wake da suke shigowa cikin garin Maiduguri. To yana neman haƙuri, yana neman ƙarin goyon baya daga jama'a.
Amma akwai masu ganin cewa Kamar musaya da aka yi ta abin yan boko, musaya da aka yi da aka kawo 'yan matan Chibok, aka bada wasu kwamandoji nasu, ana ganin kamar wannan ya taimaka wajen ƙara zafafa irin waɗannan hare-hare da suke kaiwa.
Wato babu tabbas abin da zan iya faɗa a kai kenan, domin duk abin da suka yi niyya in sun ga dama za su yi, ko an ba su, ko an yi musaya ko ba a yi musaya ba.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Najeriya ta ƙaddamar da soma fitar da doya daga ƙasar zuwa Birtaniya domin samarwa ƙasar ƙarin kuɗin ƙasashen waje. A ranar Alhamis aka ƙaddamar da fitar da doyar da yawanta ya kai tan 72. Ministan noma na Najeriya Audu Ogbe ya ce Ghana tana samun dala biliyan 4 daga fitar da doyar. Yana mai cewa dole ne ita ma Najeriya ta fitar da dukkanin abubuwan da ƙasashen waje suke buƙata. Matan mutane huɗu daga cikin mutane taran da aka kashe da suka hada da Ken Saro-Wiwa a Najeriya a lokacin mulkin soji a shekarar 1995 sun shigar da kara kotun hukunta manyan laifuka ta duniya da ke Hague. Sun zargi kamfanin man Shell da hada baki da sojoji wajen daƙile zanga-zangar da mazajensu suka yi na neman kamfanin ya daina gurɓata muhalli. Shell dai ya sha musanta zarge-zargen. Firaministan India kuwa Narendra Modi ya bayyana cewa kashe-kashen mutanen da masu cewa suna kare shanu suke a cikin ƙasar abu ne fa da ba za a lamunce da shi ba. Mabiya addinin Hindu na ɗaukar saniya a matsayin dabba mai tsarki. Mr. Modi yana magana ne kwana guda bayan wani gangami da dubban mutane suka yi na yin Allah wadai da kisan musulmi 'yan tsiraru da ake zargi da cin naman sa ko kuma yanka shanun. Yammacin Cape na lardin wato ne lardin da aka fi wato aikata kisa a duk lardunan da ke Afirka ta Kudu. Amma ga Benny McCarthy, dan wasan Afirka ta Kudun wanda ya fi kowanne zira balabalai, yammacin Cape ɗin gida ne a wajensa. McCarthy dai ya yi wa kulob ɗin Ajax wasa a Amsterdam a lokacin da yake da shekaru wato 19 a duniya. Kuma ya ce ƙwallon ƙafa ne ya ceci rayuwarsa.
Football was a way of life.
Ƙwallon ƙafa wata hanyar rayuwa ce. Wasu na buga ƙwallo ne domin ganin sun yi rayuwa mai kyau, saboda ta hana su shiga ƙungiyoyin ɓata gari. Ta hakan gaskiya wasan ya kuɓutar da rayuwata.
This game really saved my life. Most of my friends.
Akasarin abokanaina sun shiga ƙungiyoyin tsageru lokacin da muke shekara 12 zuwa 13. Tun a 'yan shekarun nan ne kuma suke tare da ƙungiyoyin tsageru suke harba bindiga. Saboda haka mutum yana fargabar ya makomar shi za ta kasance idan ya shiga ƙungiyoyin. A don haka ne muka guji ƙungiyoyin, muka kuma rungumi ƙwallon ƙafa ka'in da na'in.
Just play football 24/7. So when I arrived at Ajax,
A lokacin da na je Ajax na ji daɗi sosai. Na ƙara ƙwarewa na kuma samu kuɗi. Rayuwata ta canja sosai. Yanzu zan iya sayan duk abin da nake so a duniyar nan. Kuɗin da na samu na farko da su na sayan ma iyalina gida daga cikin ire-iren gidajen Cape Town masu kyau da alfarma. Daga nan kuma na sayi motata Mercedes. Na ji daɗi sosai saboda ita ce motar da nake buri a lokacin.
I want to be remembered.
Ina so a riƙa tunawa da ni a matsayin wanda ya sa mutane ke jin daɗin ƙwallon ƙafa. Ɗan wasan da akasarin yara a Afirka ke son zama kamar shi, su cimma irin nasarorin da ya samu, su kuma yi irin abin da ya yi a sana'ata ta ƙwallon ƙafa. Abin da nake so a riƙa tunawa da ni kenan.
Remembered for.
To a fagen wasannin, Jamus ta samu nasara a wasanta na semi final da ƙasar Mexico na gasar cin kofin nahiyoyi na hukumar FIFA. Jamus ɗin na da 4, Mexico na da ci 1. Yanzu haka Jamus ɗin dai za ta fuskanci Chile a wasan ƙarshe a ranar Lahadi. Ɗan ƙasar Nijar wato Nijar Abdul Razak Isuhu ya lashe lambar gwal a gasar taekwondo ta duniya da ake a Koriya ta Kudu. Isuhu, wanda ya ci lambar azurfa a gasar Olympic ta wato baya da aka gudanar a Brazil, ya samu wannan nasara ce bayan doke Cho Mahama a wasan ƙarshe na mazan da ke da nauyin sama da kilogram 87. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Ƙarshen shirin kenan. Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.